Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi Bakadakala. Amma kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 77. A kasalance ya ce, "To ki faɗi duk abin da kike so ma, shikenan, babu damuwa," ya faɗa yana kashe wayar. Ko da ya dawo ya girke mata komai gabanta ya aje, sai da ta sauko ƙasa ta gyara zamanta don yunwa take ji, ta shiga bawa cikin ta haƙƙin shi. Yana kan kujera yana kallon yadda take ɗurawa yana girgiza ƙafafu. Ita ma lokaci lokaci takan kalle shi sai ta harare shi ta ci gaba. Murmushi mata ya ce, "Ashe haka kike dan tsiya shi ya sanya haka kike da cin tsiya shi ya sanya kike zama rusheshiya." Da sauri ta ce, "Tubarkalla." Murmushi ya sake ya ce, "Yi sauri ki gama ci, to ni sai na ci a can." Sama da ƙasa ta harare shi ta ce, "Ƙarancin aikin yi ne matsalar ko? Allah ya kyauta." Wani basaraken murmushi ya shimfiɗa kan fuskar shi. Kallon da yake mata na zaki gane baki da wayo. Ya zama dole ki dinga gyara harshenki kafin ki min magana. Sai da ta gama bata damu shi ya ci ɗin ba da ya ce yana jin yunwa. Idan ya ci a ina ya ci, ko ma me ya ci, in kuma bai cin ba me zai ci? To tunda kazar guda ɗaya ce ko a jikinta. Tana kammalawa ta miƙe ta shiga madafa ta wanke hannunta ta dawo. Ɗaukar ice cream ɗin ta shiga ɗaki inda ya bi ta da kallo yana faɗin, "Iye, hajiyar nan fa kin tara manyan kaya." Ko juya ba ta yi ba sai ma gyara tafiyar ta yadda ta sake ɗaukar hankalin shi. Tashi ya shiga ɗakin ya yi wanka ya shirya, dogon wando kaɗai ya saka ya fito ya shiga ɗakin. Tana kwance tana shan ice cream ɗinta hankali kwance. Fisgar roba ya ce, "Ruduwar wofi, rugiyar wofi, kina mace za ki saka abin sanyi gaba kina ta sha babu ragewa? Don muguntar ni kike so na kwashe miki matsalar ko?" Zaune ta tashi ta ce, "A am boss, ba ni kayana." Aje roba ya gefen ta ya zauna kan gadon yana shirin kwanciya. Zumbur ta za ta sauka ya riko ta, zillewa ta shiga yi da iya ƙarfinta, amma sai ya ƙara matse ta ya ce, "Ke?" Kallon shi ta tana turo baki, ɗorawa da "Ki bi ni sannu ko na karya ki." A hankali ta ce, "To sake ni na fita." Wani kallo ya mata ya ce, "Akan me? Kin manta kin ci kazata ne?" Girarta ta haɗe wuri ɗaya kamar ba ta tambaye shi kuma kamar ta tambaye shi kuma ta yi shiru tana ɗan mutsu-mutsu. Zanin rufar ya janyo ya rufe su cikin shi. Take idanunta ya raina fata ta fara sako hawaye cike da muryar rarrashi ta ce, "Don Allah ya Ammar, ya haƙuri ka ƙyale ni, ban da lafiya fa ka sani kuma." Murmushi ya mata ya kwanta ya ɗora kanta a kan ƙirjin shi yana faɗin, "Wacce ba ta da lafiya ce ta iya cinye kaza ɗaya? Abin da mamaki." Hannun shi ya sa cikin rigarta ya kamo albarkatunta ya fara shafa su a hankali yana limshe ido. Ɗago kai ta yi ta kalle shi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ko ina ciwo yake mini." Kallonta ya ce, "Da gaske? Na gani to." Hannuwan rigar ya yi ƙasa da su ya buɗe rufar don ya gani da kyau. A hankali ya shiga kallon ƙirjinta kuma in har zai faɗi gaskiya sun yi jawur tsabar wahala, ba iya jan ba kawai sai ya ga kamar sun kumbura, ga sawun cizon da ya mata ɗazun ɗayan, har sai da bugun zuciyar shi ya sauya tsabar tausayinta. Amma zahiri gaskiya ya mata ya sake kai su bakin shi yana tsotsa. Ita kuma duk tsotsar da yake ta liƙe idanta jim saboda kamar ciwo ne ake fama mata shi. Bata ce mishi komai ba don ta san da gangan ne yake yi kawai, amma da ta ji yana neman raba ta da pant ɗinta, da sauri ta buɗe ido ta riƙe hannun shi da duka hannayenta ta ce, "Don girman Allah ubana, uban yarana, ka rufa mini asiri, wallahi fama ni za ka yi." Cire hannayenta ya daga nashi ya shiga zari mata pant ɗinta. Kuka ta fara don ita dai ba ƙarfi ne da ita ba, ba bare ta kare kanta. Kukan kawai ta fara yi tsakaninta da Allah. Sai da ya zage mata ya kalli fuskarta da kyau. Kukan na taɓa shi sosai har idan shi sun fara taruwar ruwa ruwa ruwa, alamar shi ma kamar kukan zai yi. Sai kuma ya ɗan matse ido ya ce, "Hamna, ba kya jin magana ta, kin raina ni, ba ki san me zaki faɗa min ba ko? Ba na son haka, ina yawan faɗa miki amma ban san me yasa kike da taurin kai ba. Ba zan iya dukan ki ba saboda ni ne zan wahala, amma kin kasa fahimtar haka. Ban san ya kike so na yi da rayuwata ba."
Cikin kukan bala'i murya na tausashe ta ce, "Ka yi haƙuri, yanzu zan dinga ji, wallahi zan ji maganar ka, na maka alƙawari." Girgiza kai ya ce, "Ba fa jiya ko yau bane na fara sanin ki. Ina rabuwa da ke zaki gudu ki ce mini Allah ya isa, kin je kin yi. Wallahi ba zan yi ba, na rantse maka da Allah ba zan kuma yi maka rashin kunya ba." A hankali ya kai yatsan shi da tafi tsayi ya luma mata cikin gabanta. Wata irin zabura ta ce, "A." Yanda ihun ya taki dodon kunnenta ya sa shi saurin rufe mata baki. Zazzaro ido ta yi tana kallon shi, sai ya ga hawayenta na yanzu ko kakkautawa ba sa yi suke zuba. Cikin kunne ya raɗa mata, "Meye haka kuma?" Ba tare da ya ɗauke hannun shi daga bakinta ba. Cikin raɗaɗin bala'i ta ce, "Kada ka fama ni yallaɓai. Dan zafi nake ji wallahi." Shi kan bai san me kenan ba, sai ya shiga yawo da yatsan shi, sai yayi kamar zai fito da shi ya koma ya mayar. Lokacin da shi kanshi ya ɗan fara jin alamun kamar zare na ɗan taɓa mishi hannu, yana jin wurin da tauri-tauri yana ɗan sukar shi, ya sa shi kallon fuskarta. Duk da kwance take amma duk ta kankame wuri ɗaya, sai jan numfashi take tana ta girgiza kai. A nutse ya ce, "Ɗinki Ummi taimaki?" Da sauri ta shiga ɗaga masa kai alamar e. A hankali ya jawo yatsan shi ya cire, kwance kusa da ita ya rungume ta kamar zai fashe da kuka ce, "Ki yi haƙuri kin ji, ban sani ba ai, Ummi bata faɗa min ba, ke ma kuma haka." Hamna da a lokacin take wa kanta huɗubar zaunawa da shi lafiya, sai ta ƙara rukunkume shi da hannunta da ba shi kan shi take kwance. Wanda take kwance. Tusa kanta ta shiga yi cikin ƙirjin shi, tana ta damƙar damtsan shi tana kuka. Rirriƙe ta yake yi sosai yana bata haƙuri, a haka bacci ya ɗauke ta tana ajiyar zuciya. Ko da ya tashe ta da asuba ta buɗe ido ta kalle shi, dogon riga ce jikin shi da sallaya hannun shi. Yar ajiyar zuciya da ta sauke ta nuna mata da kukan da ta kwana tana yi da kuma dalilin kukan. Ai da sauri ta tashi zaune ta ce, "Ina kwana, boss?" Wani kallo ya mata mai ɗauke da yanayin mamaki a cikin shi, ba tare da ya nema ma Hamna ke gaishe ba tare da ya nema ba Hamna ke gaishe shi, amma sai da ya ɗan basar ya ce, "Meye kuma boss?" "Hamna, ba za ki daina min wannan sunan ba?" Langaɓa kai ta ce, "Ka yi haƙuri, ka bani dama na ci gaba da kiran ka haka. Kai ma ai har yanzu kana ce mini Kankana." Murmushi kawai ya saki ya nufi hanyar fita yana faɗin, "Ki tashi ki sallah." Da kallo ta bi shi har ya fita. Da ta shiga ban ɗaki sai da ta haɗa ruwan ɗumi ta jima zaune a ciki. Wanka ta yi, ta yi alwala, ta fito ta kabbar sallah. Har rana ta take ta hantse bai shigo ba. Tashi da niyyar shiga madafa ya shigo, tana tashi da niyyar shiga madafa ya shigo da kula abinci a hannu. Miƙa mata ya ce, "In ji uwarki." Kallon shi ta yi a ranta ta ce, "Ka ji wai in ji uwarki. Ina ma laifin ka ce Ummi ko mamanki. Allah ya sauke." Ajewa ta yi kan tebur ta juya za ta shiga ɗaki, ya ce, "Ina za ki je?" Juyowa ta yi ta ce, "Wankan zan yi." Sai da ya je gabanta ya kama hannunta suka shiga ɗakin tare. Ita dai gabanta na faɗuwa haka ta daure ta bi shi har ban ɗaki suka shiga cikin kwanciyar hankali ya raba ta da komai, shi ma haka ya fara wanke ta tsaf. Wani shegen siket ne da rigar shi na kanti ya matse ta ya saka mata. Sai da suka fito falo ya zauna kan kujera yana kallon TV ya ce ta kawo abincin nan. Juyawa ta ta fara ba da step in ji malam ba. Ai hankali ya shiga lumshe idon shi yana budewa yana sauke su kan kugunta. Kutumar bala'i sai yau ya ƙara tabbatarwa ba ƙarama ba ce. Haka ta ɗauko ta dawo ya shiga kallon gaban da komai da komai. Har ƙarfe 9 yana gida. Ta zuba wa sarauta Allah ido, ta gaji ta ƙagu da ta kufula ta jigata da matsar da yake mata. Duk jikinta ji take yi kamar wacce ta yi naƙuda, labbanta banda zafi da zut-zut babu abin da suke yi. Sai yanzu kaɗai ya shirya fita ya kama hannunta har ƙofar ɗakin. Buɗe hannayen shi ya ce, "To rungume ni ki mini addu'a zan fita." Wani kallo ce masa shi dai ya fassara shi kallon baka da hankali ne. A hankali ta buɗe hannayenta ta faɗa ƙirjin shi kamar mai ƙyanƙyamin shi kafin ta ce, "A dawo lafiya." Tallabo fuskar ta yana murmushi ya ce ƙwayar idon shi ta kalla, ganin shi ma ya kalli idanunta sai ta yi ƙasa da nata tana murmushin da bata san dalilin shi ba. Sake ɗago kanta ya ce, "Ke ma ki ce wani abu mana." Da sauri ta kubce daga riƙon da ya mata, ta juya za ta shige ciki, hannunta ya riƙo ya sake haɗa ta da jikin shi ya ce, "Idan baki ce komai ba zan dawo ne mu zauna tare, kuma ke dai kin san me zai faru." Juyawa ta ce, "Kunya nake ji mana."
Sakin hannunta yana murmushi ya ce, su kunya manya, ita ma yau ranar ta ta zo kenan. Juyawa ya fita yana faɗin, to Allah ba mu irin taku. Juyawa ta yi ta bishi da kallo har ya fita. Dawowa ta yi ta ma kanta ta zauna taimakanta mazauni kan kujera. A hankali take sauke numfashi haɗe da murmushi a fuskarta. Ta ji daɗin kalmar sosai da ta fito daga bakin shi. Wani nauyi ta ji ya ragu a kanta da ta jima tana da kwanshi a zuciyarta. Tana cikin tunanin nan ta shiga ɗaki ta shirya ta fito don shiga wajen su Ummi ta ga lafiyar yaranta. Ta san Ummi ce ta riƙe su don a bata damar morar ranar ta ita ma. Shi yasa ko motsin su bata ji ba daga ran da aka kawo ta zuwa yau din. Da sallama ta shiga falonta ta samu Ummi tare da Hajiya zaune da Usaina. Karasawa ta ta gaishe su suka amsa da tambayar taya take ita ma. Ummi ta kalla ta ce, Ummi, ina yara na suke? Kallonta ta yi ta ce, kin manta suna Islamiyya. Dan turo baki ta ce, Ummi, me yasa ba su tafi gani na ba? Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, za su tafi amma ba yau ba. Shirin da ta yi yasa Ummi kallonta ta ce, a jikin naki? Sai da ta sunkuyar da kanta ta ce, da sauƙi Ummi. Jinjina kai ta yi kafin su ci gaba da hira. Ita ma nan ta yi zamanta har Zainab da su Jamila suka shigo suka yi ta hirarsu. Bayan sati 3 ya shigo kenan ya haɗu da Zaituna za ta fita. Sauke gilashi ya ce, uwa, ina zuwa da rana haka? Sai da ta gyara goyon Shakur ta ce, wallahi ka san Jumere ta haihu, zan tafi can ne, yau ake suna. Da dariya a fuskar shi ce, iye, su Jumera manya. To uwa, ina motar? Na ga zaki fita ƙasa. Cikin damuwa ta ce, sai da na gama shiri zan fita kuma sai Ayuba yake faɗa mini motar na wurin gyara, kawai zan hau taxi ne. Girgiza kai ya ce, haba uwata, idan ma baki kira abban mu ya zo ya kai ki ba, to mu meye amfanin mu? Mu je na sauke ki kawai, dama bacci na na zo na yi. Murmushi ta ce, na gode. Zagayawa ta ta sauke goyon ta buɗa ta shiga. Suna tafe suna ɗan taɓa hira. Tana nuna mishi gidan har ya sauke ta. Juyawa ya koma, ita ta shige ciki. Hanyar shi ta dawowa ne ya hangi Ami kan moto. Duniyanci sai abin da ya ci gaba kawai ya rage ba. Tsayar da ita suka tsallaka titi suka tsaya, kallon juna suka yi sosai. Har yau yana tuna Ummi ta faɗa mishi wai Ame ce ta faɗa wa marigayiya Shuraim ɗansa ne. Sai da ya fito daga mota ya tsaya gabanta tana faɗin, wai mai kyau, ya kake kwana biyu? Kallon fuskar ta yake ta da ta sha kuraje kamar an watsa takin gona. Ya ce, da dama, ya harkokin? Da dama, ita ma ta faɗa tana ɗan sakin kan motar ba tare da ya daina kallon ta ba. Ya ce, me ya haɗa ki da ƙawarki? Kallon shi ta ita ma ta ce, wace ƙawartawa? Matata mana, Kankana. Wani kallon rashin mutunci ta masa ta ce, ba komai, me ka gani? Murmushi ya ce, ko yaron ya san da komai, yaushe rabon da na ganku tare? Sannan har aka yi bikinta aka gama ban ganki ba. Cikin rashin damuwa ta ce, haka ne, ka san duniya juyi juyi ce, ƙawance ma yana da tsuntsun soyayya, yau ya hau kanka, gobe ya tashi ya koma kan wata. Murmushi ya sake ya ce, haka ne, amma haka ya fi faruwa kan ƙawancen da ba a gina shi don Allah ba. Taɓa baki ta ce, okay, ni zan tafi don ina da abin yi sosai a gabana. Wani kallo ya mata ya ce, ba damuwa, amma idan kin samu dama ki je ki ci abincin amaryata. Sai da ta kashe masa ido ta ce, zan zo, amma ka fara saka min lambar ka ta yanda zan sanar da kai zuwan nawa idan na tashi zuwa. Ta ƙarashe ta miƙo masa wayarta. Sai da ya kalle ta kallo na fahimta sannan ya karɓi wayar. Saka mata lambar ya miƙa mata. Karɓa ta yi tana kallon lambar ta ce, kai babba ne, lambar ka sauƙin har da cewa gare ta kamar shan ruwa. Murmushi ya mata ya ce, amma ai kin san ruwa kala kala ne ko? Sannan idan ka shanye ruwanka a duniya, ko a cikin tekun Maliya kake, ba za ka iya haɗa ko ɗigo ɗaya ba. Ko da ya faɗa ya wuce abin shi ya bar ta nan. Kai tsaye gidan ya koma ya nufi ɓangaren amaryar shi, amma ɗaya da ya shiga ƙofar rufe bai same ta ba, kuma gashi ba zai iya baccin ba idan ba ta kusa da shi. A hankali ya fito ya nufi ɓangaren su Ummi. Da sallama a bakin shi ya shiga, wanda ya daidai da fitowar Hamna daga madafa da plate a hannunta da Ummi da Suwaiba bayanta, da alama aiki suka gama. Tana ganin shi ita ta san me ya kawo shi gida wannan lokacin. Da sauri ta ratsa tsakanin Ummi da Suwaiba ta koma madafar ta buya. Da sauri ya ce, algunguma, na ganki, maza zo wuce mu tafi. Juyowa ta yi tana turo baki ta ce, ba zan je ba, ka yi tafiyarka. Nuna kan shi yayi da yatsa ya ce, ni ne kike faɗa ba za ki zo ba? Ni Kankana?
Laɓewa ta yi bayan Ummi, ta riƙe ta da hannu ɗayan tana leƙen shi. Tun karowa ya fara yi yana faɗin, "Zaki san wa kika faɗa ba za ki zo ba, Kankana? Ba dai ni ne kika ce ba za ki zo ba? Ni ga sakarai ko?" Sake rirriƙe Ummin ta yi tana ihu tana faɗin, "Ummi, ki ce masa yayi tafiyarsa, duka na zai yi." A hankali Ummi ta ce, "Hamna, ke dai kin sa halin kayanki, don Allah rufa masa asiri ki ja shi ku tafi. Ke kin san yadda zaki ba shi haƙurin." To ma sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.